Yana mujallar na farko, shafi na 51. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce, wa yajuzu li wulati al-amri an yaqbalu islam al-kafiri. Shugaba daidai ne idan kafiri ya zo musulunta sai ya ce ba zan yi kaza ba, kai shugaba bai kamata ka ce a ba za mu karɓi addinin ka ba. Ga don annabi shine babban abin misali. Manzon Allah tunda yayi haka, manzon Allah shine jagora, to duk wani shugaba ya kamata ya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau lam yarda bi iqamati kulli salawatil khamsi, ko da kafiri zai ce ni sallah ɗaya zan yi a rana, in dai ya ce zai musulunta, ka yadda dai ya furta kalmar shahadan nan, ita ce farko. Ita wannan kalma tana da albarka, da an furta ta to za ta yaƙi zuciyar ɗan adam. Shi yasa manzo Allah yake ce masa sahabbai, ku ƙyale su, nan gaba za ku ga da kansu suna zuwa yaƙi, nan gaba za ku ga da kansu suna fidda zakka su rabar, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda lokacin kalmar shahada ta riga ta yaƙi zuciyarsu. To shi yasa malamai suke cewa halal ne idan wani ya zo musulunta ya ce ba zai bar shan giya ba, ai ba kai ne zaka sha giyan ba ko? To ai ba ruwanka. Zai musulunta ba zai bar shan giya ba, ce to mu dai yanzu kai kalmar shahada. Ya yi kalmar shahada, je ka. Zai musulunta ba zai yi sallah ba, kai dai karɓi kalmar shahada. Zai musulunta ba zai azumi wata Ramadan ba, ka yadda kalmar shahadan nan ita ce farko. Idan dai har ya yadda zai furta ta, to an gama. Haka Ibnu Rajab al-Hanbali, akwai littafin Jami'ul Ulum, sharhin Arba'un Hadis, a juz'i na farko shafi na 84, ya ce al-Imam Ahmad bin Hanbal akhadha bi hadhihi al-ahadith kulliha. Al-Imam Ahmad yayi riko da waɗannan hadisan gaba ɗaya. Labarai da muke karantawa, wasu sun musulunta sun yi sharadi ga manzon Allah, annabi ya yadda. Saboda haka sai al-Imam Ahmad ya ce yasihhu al-islamu ala shart al-fasidi. Halal ne, yana inganta a musulunta tare da sharaɗin banza. Ya ce akwai wani sharaɗi na banza inda aka ce za a musulunta, to kar ka damu da wannan sharaɗi na banza ɗin, kai dai ka ba da lura ga musulunta ɗin. Summa yulzamu bi shara'i'il Islami kulliha. Da zaran mutum ya musulunta, to kuma dokoki sun hau kansa. Wastadalla aidan, al-Imam Ahmad ya kafa hujja da hadisin Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam da ya ce ya musulunta, sharaɗin da yayi na mubaya'a ga annabi ita shine Allah ya akhirra illa qa'iman, ni ba zan yi ruku'u ba. Wato idan ya gama karatu yana sallah sai ya miƙe ya wuce sujuda kamar sallar Yahudawa, dan Yahudawa ba su yi ruku'u, amma suna tsayuwa suna sujuda. Sujudar ma ba irin tamu ba, su sujuda su suna yi ne da gefen goshi, ba sa yin sa da goshin su kai tsaye. Akwai hadisi wanda shi al-Imam Shaukani ya kawo a littafin Nailul Autar, babi musamman yake Nailul Autar, babu sihhatil islam ma'a shartil fasidi. Wato musulunci yana inganta tare da mummunan sharadi, wato tare da sharadin banza. Inda aka ce za a musulunta ko da an hada da wani sharadi mara kyau, kar ka damu. Ya ba da misali, ya ce ai akwai wani mutum da ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce masa aslim, ka musulunta mana. Sai ya ce ajidu ni karihan, kai ni ina jin raina ban son musulunci, ban so. Sai manzo Allah ya ce aslim wa in kunta karihan, ka dai musulunta ko da ranka baka son musulunci. Sai ya ce to, yana kalmar shahada an gama, sai Allah ya yaki zuciya. Wato kalmar shahada tana da albarka, ta fi ƙarfin abin da kai kake tunani. Saboda haka in kafiri ya ce zai musulunta, idan wani wanda ke aikata laifi ya ce zai musulunta ba zai bar wannan laifi ba, kar ka damu. Albarkan da ke tare da wannan kalmar shahada tana da yawa, da ya musulunta an gama. Saboda haka sai al-Imam Shaukani ya ce hadhihi al-ahadith, kun ga waɗannan hadisai, fiha dalilun ala annahu yajuzu mubaya'atul kafir wa qabulul islam minhu, wanda wannan ya nuna cewa babu laifi a yi wa kafiri mubaya'a kenan, a karɓi musuluntarsa, ya musulunta an yadda, sannan kuma bai zai bar kafirci ba, kar a damu. Wa in sharata shartan batilan, ko da zai wani sharadi mara kyau, kar a damu. Wa annahu yasihu islamu man kana karihan, da mutum zai musulunta ransa bai so ba, musuluncin ya inganta.
Ta fatawar manzon Allah da kansa. Kaga kenan ba wai kamar kai ne da kake musulunci ba, idan ranka bai so abu ba to baka samun lada akai. Shi kansa shiga musuluncin babu wannan sharadi, ko da ranka bai so ba ka musulunta. Ga misali da Abu Talha. Abu Talha ya taho neman Ummu Sulaim, yana bukatan aurenta. Ta ce kai kafiri ne, ni musulma ce, ta ya za a yi kuwa musulma ta auri kafiri? Ya ce to ya za a yi? Ta ce kaga dai kai mai kuɗi ne a garin nan, ba matar da za ta ce ba ta sha'awarka saboda dukiyarka, amma ni ba dukiyarka ce damuwata ba. In ka yadda ka musulunta to sadaki na shine musuluncin naka kuro, ba ni ma son dukiyarka. Sai ya ce na ashhadu an la ilaha illallah. To yanzu kaga zaka ce innamal a'malu binniyati kenan? A baya aiki a nan gefen. Ya gwada cewa wannan bai yi tasiri a gefen wanda bai musulunta ba, sai wanda ya riga ya shigo musulunci shine wanda yake aiki a kansa. Shi yasa malamai suke cewa thumma yulzamu bi shara'i'il islam kulliha. Idan ka furta kalmar shahada to sauran doka ya hau. Wanda bai furta kalmar shahada ba kar ka dubi ikhlasi, kai dai kira shi da ya karɓa an gama. Kuma musuluncin Abu Talha ya inganta tunda yana cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan shari'a gaba ɗaya take fi qaumin galaba alaihimul jahl. Malamai suna cewa idan ka samu ƙasa, ƙasan nan jahilci ya mamaye ta, to kar ka zo ka ce wai za a yanke hannun ɓarawo. To yaushe ma ya yadda da ma musuluncin bare ma ya yadda abin nan. Ba maganar shari'a ba ne a wannan ƙasan. Menene farko a wannan ƙasan shine tauhidi. Wannan shine tsarin da'awar manzon Allah. Tauhidin za a yi ƙoƙari a tabbatar ga al'umma. Idan tauhidi ya nutsu, to lokacin za a so Allah, za a so manzon Allah. To da zaran ana son Allah, ana son manzon Allah, idan aka ce ku daina kaza sai a daina, ku bar kaza za su yi, ku yi kaza za su yi. Amma wanda bai ma san Allah da manzonsa ba, ka ce to yanzu mun kafa shari'ar musulunci a kanku, ai ƙarshen ta kai zaka gudu ka bar su, saboda su dai ba za su yi shari'ar ba. To wannan shine bayanin da hatta Ibn Taymiyyah yayi yana da ya rubuta littafin Asarimul Maslul, wanda ya rubuta ne akan matsayin wanda yayi ridda. Ina hukuncin mutanen da musulmai ne amma ba su aiki da shari'ar musulunci? Sai ce faman kana minal mu'minina bi ardin huwa fiha mustad'af, ƙasa ta musulmai amma musulman masu rauni, babu karatu, ba tauhidi, babu addini. Aw fi waqtin huwa fi mustad'af. Ibn Taymiyyah ya ce fal ya'mal bi ayati sabri was safhi wal afwi amman yu'zi Allah wa rasulihi. Idan kana irin wannan ƙasa to za ka yi aiki ne da ayoyin Makka lokacin manzon Allah yana rayuwarsa a Makka. A yi haƙuri, a yafe, ko da an zagi Allah da manzo sai a kau da kai, amma an san rai ya ɓaci, saboda ai ba ku da ƙarfin da za ku ɗau doka da hannunku. In ji Ibn Taymiyyah ya ce wal afwi amman yu'zi Allah wa rasulihi, wanda ma ya cuci Allah da manzonsa ku kau da kai, ba wai ba ku ji daɗi ba, kun ji zafi, in ba ku ji zafi ba kai, kun ji zafi, amma waɗannan mutane saboda rauni da kuma ku musulmin ba ku da ƙarfi, tauhidin ma bai ƙarfi ba, duk abin da za ka ɗauko sai zama musiba ce kanka, ba ma alheri ba ne. Sai ce amma min alladhina utu, amma ahlul quwwa, inda musulmai imanin su yayi ƙarfi, tauhidi ya kafu, fa inna ma ya'maluna bi ayati qitali a'immatil kufri, to waɗannan fa su ne jihadi yake wajaba a kansu. Inda tauhidi ya kafu, mutane sun san Allah, sun san manzon Allah, sun karanta addini, to waɗannan ba maganar afuwa, babu maganar wani abu face tsaye da shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Wanda wannan yana aiki ne akan musulman da sun yi ƙarfi, akwai tauhidi, akwai ilimi, akwai shari'a, to sai a yi aiki da dokar Allah, a yi jihadi. Amma mutanen da karatun ma bai ishe su ba, ba su ma san Allah ba, ba su san manzon Allah ba, ka ce za ka tsaye da shari'a a kansu, wallahi aiki ya same ka. Allah ya samu gane. To sai Allah ya ce mene?
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Wala ya'tunaka bi masalin, ba za su zo maka da wani misali ba, illa ji'naka bil haqqi, face mun zo ma da gaskiya, wa ahsana tafsira, da kuma tafsirin da yafi kyawu. Wato duk abin da kafiri ya faɗa, Allah zai ba da amsa ga annabi, amsa mai gamsarwa da bayani wanda yake kama hankali. Kaga su sun ce me yasa Allah bai saukar da Qur'ani gaba ɗaya ga annabi ba? Sai Allah ya bayyana hikima, kuma kaga hikimar gata nan, akwai hikima mai yawan gaske a ciki. Alladhina yusharuna ala wujuhihim.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Alladhina yusharuna ala wujuhihim, waɗanda za a tada su a kiyama akan fuskokinsu. Wannan ita ce siffa mafi muni wanda kafiri zai samu kansa a kanta ranar kiyama. Za a tada kafiri akan fuskansa. Alladhina yusharuna ala wujuhihim, waɗanda za a tara su, za a tado su daga kabari zuwa ga almahshar. Almahshar shine wurin haɗuwa, wurin da za a taru a hisabi. Yuhsharun, za a taro su zuwa ga wurin hisabi. Daga kabarinsu zuwa wurin hisabin za su tafi ne akan fuskoki. Ula'ika sharrun makana, waɗannan sun fi sharrin matsayi, wa adallu sabila, kuma hanyar su tafi bacewa. Allah shi kare mu. Al-Imam al-Bukhari yayi babi musamman saboda fassara wannan aya. In ka dubi al-Jami'u Sahih, babu qawlihi alladhina yusharuna ala wujuhihim, ya kawo hadisi na 4482, hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce an taɓa samun wani lokaci, ina rajulan kala, wani mutum ne ya ma annabi tambaya, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, ga abin da Allah ya faɗa mana a Qur'ani, alladhina yusharuna ala wujuhihim, kaifa yuhsharu al-kafiru ala wajhihi? Ta yaya za a tada kafiri akan fuskansa? Ya za a yi mutum yayi tafiya akan fuska? Yake tambayan annabi. Irin wannan tambayar ba ta da yawa, saboda akasari in ka dubi Alkur'ani, wato sahabbai ko ba su gane ba, wallahi ba su tambaya, ba su tambaya saboda ƙarfin ilimin sahabbai. Me yasa? Yanzu kaga in anan ne, in a zamaninmu ne na yau, tambayar inda manzon Allah yana nan, tambayar malam wato sai ta sa an halaka mu saboda yawanta. Wato da Allah ya ce annabi ka gaya musu ba tambaya, wallahi sahabbai shiru suka yi. Idan annabi ya kira su, Allah ya saukar da aya, to karanta mana daga kaza zuwa kaza, sai su haddace shiru. Abin da suka ji shine yaya ai in Allah yana so mu san fassaran zai aiko fassara, kaga ba sai ka tambaya ba. Saboda haka ƙarfin imanin sahabbai yasa ba sa ma tambaya. In sun ji maganar Allah sam'an wa ta'a kawai, ba maganar tambaya, a ya kaza zai faru, ya kaza zai faru, a ba su yin wannan, saboda suna da imani da cewar Allah ya san komai, Allah ya san zahiri, ya san baɗini, Allah ya fi duk wanda ke da ilimi ilimi. To kenan idan akwai buƙatar bayani game da wannan ayan, ai Allah zai yi, ba sai ka tambaya ba. To tunda Allah bai yi bayani ba, mu ba za mu tambaya ba. Wannan shine abin da ya kamata. Don haka yasa in ka ga ayoyi na tauhidi kaf, zaka ga sahabbai ba su tambaya akai. Idan ka ga ayoyi da suka shafi rayuwar kiyama, wannan su ma suna cikin ilimin gaibi, sahabbai ba su tambaya. Dan amma yanzu fa zaka ji wani yana tambaya, shin idan an zo tambayan kabarin nan da Hausa za a yi ne ko da Turanci? To ina ruwanka? Kai dai ba ka roki Allah ka iya amsa ba. In Allah ya ga dama ka tashi balarabe, ina ce za ka tashi balarabe. To ba sahabin da ya taɓa tambayar manzon Allah irin wannan. Saboda me? Saboda ai rayuwar kabari, rayuwar da mutum zai bayan ya mutu, rayuwar gaibi ne. Duk wani ilimin gaibi an hana mu shigansa. Idan Allah yana son bayani zai yi, in bai yi ba to kai shiru. Jarabawa ce gare ka, za ka yadda ko a'a, shi ne kadai. Ga abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce kafirai za a ta da su a kan fuskokinsu. To wannan da yake bai sani ba sai ce, ya Rasulallah, ya za a yi a ta da mutum akan fuska ya yi tafiya? Sahabbai ba sa wannan tambaya. Sai annabi ya ce masa, alaysa allazi amshahu ala rijlain?
Fi duniya, shin baka ganin wanda Allahn da ya ba ma ɗan adam damar ya yi tafiya akan kafafu biyu a nan duniyan, qadiran ala an yumshiyahu ala wajhihi yawmal qiyama? Yanzu baka ganin wannan Allahn zai iya bashi damar tafiya akan fuskarsa a ranar kiyama? To wannan aya tana cikin wato jarabawar imani ga mumini. Shi yasa Allah ya kawo ta, ya ma gaya mana ga yanda kafiri zai tashi a kiyama. Jarabawa ce, zaka yadda ko a'a? A nan duniya kaga dai muna tafiya kan kafafunmu, amma a lahira kafiri da fuskansa zai yi tafiya, ba da kafa ba. Allah ya faɗa. Yanzu kaga saura ka fara tunani, to kai kuma akwai ta ina kenan, to tsalle zai ringa yi. To da zaran ka fara wannan tunani, mutum ya halaka. Abinda annabi ya ce, shin wanda ya ba ma ɗan adam damar tafiya akan kafafunsa a duniya ba zai iya ba shi damar ya tafiya akan fuskarsa ba a ranar kiyama? Yanzu baka ganin maciji? Maciji bai da kafa, amma wallahi akwai macijin da baka isa ka guje mashi ba, saboda tsabar gudu, kai mai kafan ba za ka iya gudunsa ba. To baka tunani ya aka yi haka, ba kafafun amma in ya sheka ba za ka tsira ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana da damar ya ba ma ɗan adam tafiya a kiyama akan fuskarsa, alhali babu hannu ba kafa akan fuska ɗin. Lokacin da aka karanta wannan, sai al-Imam Qatada ya ce, bala wa izzati rabbina, ya ce mun yadda, muna rantsuwa da buwayar Allah. In aka ce buwayar Allah, ana nufin ba abin da ya gagari Allah. Idan Allah ya ce zai yi, to wallahi abin zai auku. Muna maganin misalai da yawa. In ka dubi sharhin hadisin cikin Fathul Bari, mujallar na 8, 11, shafi na 382, Ibn Hajar ya ce alhikmatu fi hashril kafiri ala wajhihi, akwai hikima da ta sa Allah zai tada kafiri akan fuskarsa. Shi mumini zai tashi ne akan kafa, amma kafiri akan fuskarsa ne. Me hikimar? Bi an yusaba ala wajhihi fil qiyama ibharan, wato Allah zai bayyana masa ne da a duniya yayi taurin kai, bi hawanihi bi haythu sara wajhuhu makana yadihi wa rijlihi fi tawaqqi min al-mu'ziyati. A duniya kafiri yana ganin kai ya sunkuya yayi ma Allah sujuda da kai, ai wulakanci ne ko? Ai musulmai da suke bubbuga goshi, don haka suke gani wai bubbuga goshi ake. Musulmai da suke sujudan nan ai kamar kaskanci ne. Sai Allah ya ce to fuskan nan da aka ga cewar an daraja ta, ta fi ƙarfin amun sujuda, yau kuma ita ce kafa, in ji Allah. Wannan fuskar da aka kaskanta Allah Tabaraka wa ta'ala, to ita ce kuma Allah ya kaskanta. Saboda haka sai ya zama wannan fuskar ita ce za a taka, ita ce za a yi tafiya a kanta a zo filin hisabi. Faqasal imsha'u ala alwajhi ala al-imsha'i ala ar-rijlain, iz qudratu rabbi ala al-fi'l al-mawjud nadhir qudratihi ala al-fi'l al-mashhud. Abinda ka gani a yanzu ai ya isa misali gare ka akan abinda baka gan shi ba. Wannan shi yasa manzon Allah yayi kiyasi wajen bada amsa lokacin da yace ya za a yi mutum ya tafiya akan fuskarsa, sai annabi ya ce Allahn da ya bashi damar tafiya akan kafafunsa a duniya, kana ganin ba zai iya bashi damar tafiya akan fuskarsa ba a kiyama? Ashe in ka ga abu a yau na kuduran Allah, to ya ishe ka misali akan kudurar Allah ta a lahira tafi wannan baka gani. Mai aya ta gaba ta ce?
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
ولقد آتينا موسى الكتاب, حقيقة mun ba mu Annabi Musa alaihi salamu littafi, waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira, mun sanya dan uwansa Haruna mai taimako gare shi. Alwazir shine almu'awinu, mushtaqqun min al-azri, shine alquwa. Asali al-azru shine alquwa, wato Haruna mai karfafawa ga Annabi Musa alaihi salam. Mai Allah ya ce musu?
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Faƙul nashaba ila alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina, muka ce ku je ga mutanen da suka karyata ayoyinmu, su ne mutanen Fir'auna, fadammarnahum tadmira, sai muka hallaka su makuran hallakawa. Asalin at-tadmiru shine al-ihlaku.
Halaka da at-tadmir ma'anarsu guda ne. Me ya ce gaba?
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Wa qauma Nuhin, mutanen annabi Nuhu suma, lamma kazzabu rusula, lokacin da suka karyata manzanni, agraqnahum, mun nutsar da su a ruwan dufana. Waja'alnahum lin-nasi aya, mun sanya sun zama abin lura ga mutane. Idan ba Yahuda yana ba da labari, zai baka misali da annabi Nuhu. In Kirista na ba da labari, zai baka misali da annabi Nuhu. In musulmi yana ba da labari, zai baka misali da annabi Nuhu. Wa a'tadna lil-zalimin azaban alima, mun yi tattalin azaba mai radadi ga azzalumai. Allah shi kare mu. Yace:
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Wa adan wa samuda, ga adawa an gama da su, ga samudawa an gama da su, ashabar Rassi, ma'abota rijiya, su ma an gama da su. Wato Allah yana ta ƙirga mana mutane da ya ga bayansu. Wato shi ɗan adam zuciyarsa daban ce, shi yasa Allah ya ba da misali da taurin dutse a suratul Baqara. Allah ka saba irin zukatanmu ba kenan. Wato waɗannan misalai ne na kangararru waɗanda Allah ya halaka su, sai aka ba da misali da ashabul rasi. Ashabul rasi, mutanen rijiya. Waɗannan sun samu saɓani gaskiya ta wajen tafsiri. Kusan duk littafin tafsiri idan ka duba su waye ashabul rasi, zaka ga saɓani mai yawan gaske, kowane malami da irin fahimtarsa. Abdullahi bin Abbas yana cewa wata alƙarya ce ta Samudawa. To ashabul rasi, dan sau biyu Allah madaukake faɗa, ga nan suratul Furqan, sannan ya faɗa kuma a suratul Qaf, kazzabat qablahum qaum Nuhin wa ashabur rasi wa samud. Ashabur rasi, ma'abota rijiya. Akwai waɗanda suke ganin su ne ashabul ukhdud wanda Allah ya magana akan su a suratul Buruj, kamar al-Imam Tabari, shi yana ganin su ne ashabul ukhdud, qutila ashabul ukhdudi, su ne ashabur rassi, saboda da ar-rassu da al-ukhdud ma'anarsu kaman guda ne. Al-ukhdud ramuka, ar-rassi rijiya, sai zama kamar abu ɗaya ne. Wal ukhdud shaqqun fil ardi mustatil. Idan aka ce al-ukhdud, wato rami wanda ke da faɗi, wanda za a tona rami kamar kududdufi ko wani abu haka mai faɗi, shine ake ce ma al-ukhdud. Wato al-Imam Tabari shi yana ganin su ne, wanda in ka dubi littafin Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ba da labarin mutanen farko a littafin Al-Bidayah wa Nihaya, littafin tarihi ne, da ya zo magana kan ashabul rassi, yana farkon mujallar na biyu, yana wajen shafi na 5, ya ce hadha siyaq wallazi qablahu yadullu annahum uhliku. In ka dubi abin da Allah ya faɗa suratul Furqan, wa adan wa samuda wa ashabar rashi wa qurunan baina zalika kaseera, Allah yana ƙirga mutanen da ya hallaka su ne. Amma idan ka zo suratul Buruj, zaka ga kai tsaye Allah bai bayyana ba, li'anna ulaika lam yadhkur annahu ahlakahum. Allah bai bayyana ya hallaka su kai tsaye ba, illa dai an musu sharadi. So amma waɗancan ashabur rashi, alqur'ani ya tabbatar da Allah ya halaka su, amma ashabul ukhdud babu tabbas game da wannan. Don haka sai Ibnu Kasir hatta a tafsirinsa ya nuna cewar wannan fahimta na cewa ashabul rashi su ne ashabul ukhdud akwai rauni a kansa, wanda shi ma kansa bai ayyana suwaye ba, wanda wannan yana daga cikin tarbiyyar sahabban manzon Allah. Allah ya ƙirga mutanen da ya hallaka, ya ce akwai wasu ana ce musu ashabul rassi. Babu wani sahabi da ya ce ya Rasulallah ba mu tarihi, ya ɗau alƙalami yana rubutawa kamar tatsuniya. A'a, Allah ya ce ya hallaka ashabul rassi, to Allah ka kare mu. Ba magana suwaye ashabul rassi, a ina suka yi zamani, sahabi bai wannan tambaya. In Allah yana son a sani zai faɗa. Tun da kaga Allah bai yi bayanin suwaye ba, bai so a san ba ne, bai so a sani ba. Shi kuma manzon Allah har ya tafi bai bayyana suwaye ba. Allah ya ƙirga mana ma abota rijiya ya hallaka su, kuma hakika akwai al'ummomi da dama waɗanda suka samu tarihin riƙon rijiyoyi, rijiyoyi daban-daban. Don haka Ibn Kasir yake cewa yuhtamalu anna zalika qad waqa'a fil alam kasira. Abin da yasa Allah bai bayyana mutanen ba, saboda ba al'umma ɗaya bace.
Mutanen da suke da wannan siffan da Allah ya hallaka su suna da yawa. Kuma hatta yau zaka ga ana ba da labarin al'ummomi, zaka ga ana maganar akwai al'ummar da ta shahara da wata rijiya, a baka labarin wannan rijiyar. Ire-iren su suna da yawa. Misalinsa shine a suratul Hajj aya ta 45, inda Allah ya ce fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha. Alƙarya nawa ne muka hallaka saboda ta yi zalunci? Kaga alƙaryun suna da yawa. A ƙarshe sai ya ce wa bi'irin mu'attalatin wa qasrin mashidin. Alƙarya nawa muka hallaka, ga bene a gine ba masu zama, ga rijiya an tona ba mai ɗiban ruwa. Allah ya hallaka su, ya bar benen, ya bar wannan rijiyar. Ya ce kam su nawa ne, ka ayyin min ƙaryatin. Kaga ya gwada alƙaryun suna da yawa. Saboda haka shi Allah ba sai ya zo na yana gaya maka ashabur rassi su ne mutanen gari kaza da kaza da kaza da kaza, la, ya dai ce ya hallaka mutane ma'abota rijiya suna da yawa. To ku kuma sai ku shafa wa kanku ruwa, ku yi imani da Allah. In kun yi imani da Allah kun tsira. Sai Allah maɗaukaki ya ce
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Wa kullum darabna lahu al-amsal, kowannen su mun buga misalai game da shi. Kaga kenan ba abin da ma Allah ya rage. Idan an ce maka adawa an hallaka su, an gaya ma me suka yi. Samudawa an hallaka su, an gaya maka me suka yi. Mutanen annabi Lutu sun an hallaka su, an gaya ma me suka yi. Wa kullan darabna lahu al-amsala wa kullan tabbarna tatbira. Kowannen su mun buga mana misali, kuma lokacin yana da rai. Wato mutanen annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salih, waɗannan mutane duka Allah Maɗaukaki ya shiryar da su kafin ya hallaka su. Wa kullan tabbarna tatbira, kowannen su mun murƙushe shi iya murƙushewa. Dan kalma ta at-taftitu lil ajsami sulba ita ce ake kira at-tatbiru. Idan aka ce at-tadbiru da larabci, kamar a niƙa dutse shine ake nufi da at-tadbiru, ba niƙa abu mai laushi ba, a niƙa abu mai tauri. Shine Allah yake cewa kowanne mun niƙa shi iya niƙewa. Wato idan ma waɗannan kafiran suna ganin suna da tauri ne, Allah ya ce to mun niƙa su sun zama gari. Allah ka tsare mana imani. Sai Allah ya ce wa laqad ataw alal qaryati
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
wa laqad ataw alal qaryati allati umtirat matar saw, ai sun ma isa ga alƙaryar da aka yi musu mummunan ruwan sama. Da an ce an yi mummunan ruwan sama akan gari, ka san su waye? Mutane guda ne aka yi musu irin wannan ruwa, su ne mutanen annabi Lut, waɗanda aka musu ruwan duwatsu. Afalam yakunu yarawna, ko ba sa gani ne in za su wuce? Saboda alƙarya ta mutanen annabi Lut tana tsakanin ƙasar Larabawa da Filistin. In dai za ka tafi Sham, to sai ka bi ta alƙarya. In dai za ka tafi tsakanin ƙasar Larabawa a da, in za ka yi tafiya, to sai ka bi ta wato ƙasar mutanen annabi Lut. Shine Allah ya ce ai suna bi ta wannan garin. Yana gaya mutanen Makka ne, yana gaya ma annabi ai mutanen Makka ai sun isa ga alƙaryan nan allati umtirat matara sau'i, wanda aka yi musu ruwa, mummunan ruwa. Afalam yakunu yarawnaha, ko dai ba sa gani ne? Bal kanu la yarjuna nushura, su dai kawai ba sa tsoron tashi na kiyama ne. Akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗin kalma alhali yana nufin kishiyarta. Da larabci akwai irin wannan. Idan aka ce yarjuna nushura, ba yarjuna ba ne, ana nufin yakhafuna nushura, ba sa tsoron tashin kiyama. Shi yasa wannan bai zama wa'azi gare su ba. Wanda bai tsoron za a tada shi a lahira, duk abin da ya gani ba zai sa ya firgita ba, ba zai sa ya razana ba. Amma inda a ce suna tsoron ranar haɗuwarsu da Allah, to duk sa'ilin da suka wuce ta alƙaryar da Allah ya hallaka ta, wannan zai zama abin ishara gare su. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Na so mu kai aya ta 52, amma lokaci ya yi, za mu tsaya nan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.